Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda take cewa biki ya watse, an kai amarya ɗakinta. A ranar da daddare angwaye suka zo sayan baki, an yi hira da raha, sa'an nan muka kamo hanyar mu na zuwa gida. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Muna mota, ya Nazim ya juyo ya kalle ni, zuwa can ya mai da hankalinsa gun tuƙi, ya ce, "Khalisat, me kika ji da muka baro su?" Ban fahimci me yake nufi ba, sai na ce masa, "Me kuwa? Ni kan babu abin da na ji sai fatan alkhairi da na yi musu." Ya kaɗa kansa ya ce, "Ni ma fatan alkhairin nake musu, amma bata baki tausayi ba?" Da na fuskanci abin da yake nufi, sai na kama bakina na yi shiru, na ce uhun kawai. Muka yi shiru na wani lokaci, kowa da abin da yake rayawa a cikin zuciyar shi. Zuwa can ya Nazim ya katse shirin ya ce, "Ni kan ummin daɗi na ji tausayin su, na kuma ji musu daɗi ta wata ɓangaren, amma kin san menene?" Ta gyaɗa masa kai ta ce a'a. Ya ce, "Da aka sa ranar mu wata 5, wallahi sai da nema umma ƙorafi akan cewar wata 5 ya yi min yawa, don Allah a rage kwanakin. Ina laifin ma a sa wata 1?" Na zaro idanuna na ce, "Ya Nazim, wata 1 fa ka ce?" Ya ce, "Yes, a'a, a bar shi a hakan, lokaci fa gudu yake yi, kuma kaga lokacin na gama karatuna." Ya ce da ita, "Aure yana hana karatu ne ko karatu yana hana aure ne? Ni fa gaskiya na ƙosa ai wannan bikin, don wallahi gaskiya." Ban ce masa komai ba, na ƙyale shi. Bayan da muka isa gida muka yi sallama ya wuce. Ina zaune a ɗakina, hannuna riƙe da wayata, ina murmushi. Na ci gaba da murmushi ganin text ɗin da gwarzona ya yi min. Ya ce da ni yana nan zuwa anjima. Don haka na ajiye wayata a kan madubi, na shiga bayi na galla wankana. Sa'an nan na ta tsantsara kwalliya. Na yi kwalliyata mai ban sha'awa, mai tsuma zuciyar mai kallo. Na ɗauki wayata na fito. Momi tana zaune, jin wani fitinannen ƙamshi da ta yi ya sa ta ta waiwayo da sauri, tana ganina ta saki dariya, ta ce, "Ummin daɗi kenan, ƙanwar Abdulhamid, surukan Umma da Abba, sai ina kuma aka ci wannan kwalliyan? Ga wani fitinannen ƙamshi da kike yi, sai ka ce za ki je gasan sarauniyar kyau." Na rufe fuskata ina dariya, na ce, "Momi, to ai ya Nazim ne zai zo." A daidai lokacin wayata ta hau ƙara, na saurin ɗauka. A raina ina faɗin watakila ma ya iso ne. Ya Nazim ya ci gaba da magana yana faɗin, "Ba zan samu zuwa ba ummi." Na miƙe tsaye raina a ɓace. "Haba ya Nazim, ka san ba za ka zo ba da ka sa ne maka kwalliya special? Ka ko san irin kyan da na yi? Gaskiya ya Nazim ba zan yarda ba." Yayi dariya ya ce, "Allah ko ummin daɗi, gaskiya na faɗa maka. Kai, ni kaina gaskiya zan so in ga irin wannan kwalliyan, amma na san yau kwalliyan nan ta daban ce ko? Dan na san shago guda aka ɗauko aka yi min kwalliyan da shi. Ko 'yar kwailata?" Na yi dariya na ce, "Kai honi, ni fa ba na son tsokana." Ya yi saurin tare ni ya ce, "Ke wa ke yi miki tsokana? Da gaske fa nake yi miki. Kin san kayan kwalliyan kwailaye na daban ne, idan ka je sayi kusan shago guda kake siyowa, ko ba haka ba ne?" Ya ƙara ƙyalƙyalewa da dariya ya ce, "To ai min haƙuri, Abba ne ya aike ni, amma ki tura min kwalliyan ta waya in gani." Na yi hanyar ɗaki na kashe wayar ina ƙunƙunai. Momi ta ce, "Ummi na tsaya." Ummi ta tsaya tana kallona, ni ko na manta akwai momi a falon. Kawai na saki baki sai maganganuna nake yi, love ɗina kawai nake yi da yayana. Momi ta ƙara kirana tana faɗin, "Ummi zo mana." Na tsaya ina ɓoye fuska na a jikin labule ina dariya. Momi ita ma dariyar take yi, ta ƙara da cewa, "Banda abinki ummi, ni ba na ga kwalliyar ba kuma na ce miki kin yi kyau, ko dai ya Nazim ɗin dai ake so ya gani ya yaba." Na saurin shigewa ɗaki da gudu ina dariya. Momi ma dariyar take yi tana girgiza kanta.
Ita dai kam kullum tana gode wa Allah da ya ba Ummi miji kamar ya Nazim, salihi mai kula da addininsa kuma ɗan aminiyanta, ko ba komai ya ƙara musu danƙon zumunci. Haka soyayyarmu ta ci gaba da gudana cike da kwanciyar hankali da so da ƙauna. A lokacin bikinmu saura wata 3. Ikon Allah, lokacin sai na dinga jin gabana yana yawan faɗuwa, ga yawan wasuwasi a cikin zuciyana. Idan na kwanta barci, bana barcin sai mafarkai kala-kala masu ban tsoro, ai ta tsorata ni a cikin mafarki. Ga wasu irin mugayen tunani da nake yi tun abin bai dame ni ba har ya zo yana damuna, domin kwata-kwata bana bacci. Cikin dare zan farka, kowa yana bacci, amma ni ina zaune ba zan iya rumtsawa ba. Idan na zauna na gaji sai in tashi in ɗauro alwala in ta karatun Alƙur'ani, ina sallan nafiloli. Idan na yi karatu na yi karatu, sa'an nan sai in samu bacci, shi ma baccin rabi da rabi. Haka kurum sai na fara jin tsoron ɗakin. Idan ina kwance sai in yi firgigit in tashi ina mazurai. Tun ina daurewa har na kasa na sa su Yasmin suka dawo ɗakina da kwana. Amma a banza kullum abu ƙaruwa yake yi har na fara rama. Gashi lokacin mun kusa fara exams ɗinmu, amma babu halin yin karatu. Momi ta fara fuskantar halin da nake ciki. Ta tsare ni tana tambaya na lafiya. Babu ɓata lokaci na gaya mata halin da nake ciki. Ta yi shiru tana kallo na. Zuwa can ta ce, amma Ummi kina kula da ibadanki kuwa? Na yi saurin kallonta ina girgiza kai na ce, haba momi, ai bai kamata ki min wannan tambayan ba, bayan ke ma kanki kin san wurin kula da ibada bana wasa. Momi ta ɗauke taguminta ta ce, to ai abin ne da mamaki, amma ki ƙara kulawa sosai. Kuma idan za ki kwanta ki tabbatar kina kwantawa da alwala. Ni ma zan taya ki da roƙon Allah ya kare ki daga dukkanin sharri ya kuma ƙara tsarewa. Na ce amin momi. Haka nan na dage da addu'a babu dare babu rana. Sa'an nan karatun Alƙur'ani ma ko a zaune nake ko a tsaye bana wasa da shi. Da haka na fara dawowa daidai. Wata rana ina kwance tsakar dare baka jin komai sai haushin karnuka. Bacci ya ƙi zuwa, wurin ƙarfe 2 na dare na samu na yi bacci. Zuwa can na farka a razane ina salati. Na haɗa gumi kamar wadda ta yi gudun fanfalaki. Hankalina ya tashi sosai da wannan mafarkin da na yi. Sai na saka kuka ina ta addu'o'i ina roƙon Allah ya kare ni daga sharrin wannan mafarkin. Wayata ta yi ƙara, da yake a razana nake ban fahimci ƙaran waya ba ne. Na tashi a guje zan fita, sai da na kai ƙofa. Sa'an nan na fuskanci ashe wayata ce. Wayan ma ya Nazim ne yake kirana. Na dawo na ɗauki wayar na saka masa kuka, domin ni kam har ga Allah wannan mafarkin ya tada min da hankali sosai. A gigice ya Nazim yake magana, tambaya ta yake lafiya? Na kasa magana saboda kukan ya riga ya ci ƙarfina. Da ƙyar ya samu ya lallashe ni, ya dinga yi min nasihohi. Sa'an nan na kwashe komai na gaya masa. Ya Nazim ya shiru, shi ma da alamu wannan mafarkin tawa ta firgita shi. Amma don kar ya tada min da hankali sai ya yi ƙarfin hali yana cewa, Ummi kada ki damu, shaiɗan ne kin ji ko? Ki tashi ki yi alwala ki sallah, ki karatun Alƙur'ani, babu wani shaiɗanin da ya isa ya kusance ki. Na shiru ina jin sa. Ni kam ina jin kunyan in buɗe bakina in ce wa ya Nazim ina fashin sallah. Sai na ce masa to, ya ce ki yi sallah fa, ni ma yanzu zan tashi in taya ki. Ya kashe wayarsa. Sai yanzu na tuno da wani malaminmu da ya ce mana idan kana fashin sallah za ka iya yin alwala, ka zauna ka yi addu'o'inka ka kuma kwanta da alwalanka. Na shiru ina tunanin mafarkin da na yi. Wani mutum ne da ban taɓa ganin shi ba, ya kama ni ya ɗaure ni a dokan daji, babu komai sai namomin daji, ko tafin hannu baka iya gani a cikin dajin. Ni kuma sai ihu nake yi ina kiran sunan Allah. Yayi wani mahaukacin dariya, sai da komai na dajin suka tsorata. Ni kaina sai da ni dogon suma, sai da ya watsa min wani baƙin abu, sa'an nan na farfaɗo. Sa'an nan ya daka min tsawa, na ji kamar ba a duniya nake ba. Ya nufo ni da wuƙa yana faɗin kashe ki zan yi. Hankalina ya yi ƙololuwar tashi ganin zabgegiyar wuƙan da ke hannunsa. Na ci gaba da addu'o'i ina salatin annabi, domin na san rayuwata ta riga ta ƙare, mutuwa kawai zan yi. Na rufe idona ina jiran in ji an daɓa min wuƙa, sai na ji shiru bai zo ba. Na buɗe idanuwana sai na ga wani haske ya taho gun mutumin, kawai sai ya kama da wuta, sai ya rikide ya koma mutum. Saurayi ne, sankacece da shi, sanye da fararen kaya. Ya nufo ni ya kwanci ɗaurin da wannan mutumin ya yi min.
Fuskan shi babu annuri, kamar ma kuka yake yi. Na tsaya ina kallon shi, shi kuma bai kalle ni ba. Naga kamar na san shi, naga kamar na ma san wannan mutumin, amma ya ki tsayawa in kalli fuskar shi. Ya juya zai tafi, fuskan shi rufe da wani farin kyalle. Na kai hannu zan cire farin kyallen, ya yi saurin matsawa yana tafiya da gudu-gudu. Ni ma na bi shi, sai ya ƙara gudu, alamun baya so in gane ko shi wane ne. Ya ƙara fita da gudu yana min bai bai har ya ɓace min da gani. Na tsugunna a gurin na fasa wani irin ƙara mai ɗaukan hankali. Shine na farka daga baccin da nake yi a razani. Har yanzu mafarkin bai sake ni ba. Na shiga bayi na ɗauro alwala, na kwanta ina karatun Alƙur'ani mai girma. Sa'an nan baccin ya ɗauke ni. Tun daga wannan rana ban ƙara wannan mafarkin ba, domin na dage da karatun Alƙur'ani, na kama shi gadan-gadan, ba wasa, babu dare kuma babu rana. Kullum idan zan kwanta bacci, ya Nazim sai ya kira ni yana tuna min da in yi addu'a. Ya Nazim ya zo muna hira, ya dube ni ya ce da ni, "Baby na, na zo in sallame ki ne domin zan yi tafiya. Za ni Dubai in saro ma Abba wasu kaya, kuma daga nan zan haɗo kayan lefanki. Sai ki rubuta min list ɗin abubuwan da kike da buƙata." Na shiru ina kallon sa. Ban ji daɗin bayanin da ya yi min ba, saboda ba na son ya yi tafiya. Na ce da shi, "Ya Nazim, tafiya kuma?" Ya ce da ni, "Ƙwarai, amma ba daɗewa sosai zan yi ba." Na fara yi masa ƙorafi, yana ta lallashi na, amma har zuwa yanzu zuciyata bata amince da tafiyar da zai yi ba, don dai bani da yadda zan yi ne, da da yadda zan yi, wallahi da na hana shi wannan tafiyan. Muka ci gaba da hira, na hana shi tafiya, har wurin ƙarfe 9n dare muna tare muna ta hira, da ƙyar muka sallami juna. Har na kai bakin ƙofa, na kuma dawo na raka shi har wurin motarsa, ya shiga ya yi mata ki. Na kasa tafiya, na tsaya ina kallon shi. Ganin ban tafi ba, ya sa ya fito daga motar tasa ya tsaya yana kallo na. Kawai sai na ji hawaye na kwaranya daga fuskana. Ya ce, "Haba baby na, sai ka ce idan na tafi ba zan dawo ba, ki bar ta da hankalinki. Duk fa bai wuce in yi sati 2 ba, in na samu yadda nake so ma ba zan kai sati 2n ba. Ki yi haƙuri kin ji ko? Za mu dinga yin waya muna jin muryar junanmu. Kin ga shi yasa na ce a dawo da bikinmu wata ɗaya. Da yanzu tare za mu tafi. Ko za ki bi ni ne yanzu?" Na ce da shi, "A'a, Daddy da Mommy ba za su yarda ba." Ya nuna ni da ɗan yatsa yana dariya. Abin da ya faɗa ya bani kunya sosai. Wai dama ya Nazim haka yake? Yayi kaman zai riƙe min hannu. Na ƙwace hannuna. Ban san sa'a da na ruga da gudu ina dariya ba. Na tsaya a bakin ƙofa ina ɗaga masa hannu, shi ma dariya yake min. Sa'an nan ya shiga motarsa ya tada, mai gadi ya buɗe masa gate ya fita. Na yi murmushi na ce, "Allah sarki masoyina ya Nazim, Allah ya bar mu tare." Na shiga gida. Yau da na tashi gidan amarya kawai nake son zuwa, a don haka ne na wanka na, na ci kwalliya, na ɗauko hijabi na zura. Sa'an nan na sallami Momi, na ce mata ina son in je in gaida amarya. Ta ce min a dawo lafiya. Ina isa gidan na tadda su suna zaune a falo suna kallo. Ta yi matashi da ƙafafuwan Usman. Gani na ya sa ta tashi da sauri ta yo kaina ta rungume ni. Muka faɗa kan kujera muna ta dariya. Na gaida Usman, ya amsa yana tsokana ta. Sa'an nan ya shige ɗaki. Hanifa ta ce, "Ni kam Khalisat na yi fushi da ke, a ce sai yau za ki zo gidana?" Na yi dariya na ce, "Ke dai ki bari kawai, na so in zo, to amma kar in zo ku kore ni saboda ba ku gama cin amarci ba." Na ce gara kawai in ƙyale ku, idan kuka gama cin amarcin ku na zo. Ta ce, "Kin kyauta, ya makaranta?" Na ce da ita tun da muka yi aure ban je ba, sai ran Monday in Allah ya kai mu zan shiga. Na ce sai kin zo, akwai labarai kala-kala. Ta ce da ni ai jiya ya Nazim ya zo gidanmu ya ce mana wai zai tafi Dubai. Na ce Allah sarki masoyina, har kin tuna min da shi. Allah ya kai shi lafiya ya dawo min da shi lafiya. Ta ce amin. Usman ya fito zai fita, Hanifa ta bi shi tana yi masa shagwaba, wai zai fita ya barta ita kaɗai. Ya ce a'a, ba ki kaɗai zan bar ki ba, bayan ga ummin daɗi ta zo ta taya ki hira. Ban san me ta ƙara ce masa ba, na ga sun kwashe da dariya. Sannan ta yi masa rakiya ta dawo. Muka shiga kicin muna ta girkinmu. Na kalli Hanifa na kuma ƙara kallonta, muka haɗa ido, na kwashe mata da dariya. Na ce Allah sarki Hanifa, daga zuwa har kin kwasa? Na yi murmushi na ƙara da cewa Allah dai ya raba lafiya.
Ta yi dariya ta ce, "Ki bari kawai, ni kaina na yi mamaki. To mu ai yanzu jiran bebi kawai muke yi a dinga ce mana momi." Ina yi mata dariyan mugunta. Ina faɗin, "Mai ciki?" Ta ce, "Ahab, kwana nawa ya rage ke ma za ki kwasa, ai wuyarta kawai mu sha biki." Na tsaya ina kallonta da ci gaba da faɗin, "Amma Hanifa baki da kirki, fatan da kike min kenan, amma babu komai, na san inda na ije ki. Ni kam da ya Nazim ɗina sai mun kwashi shekara 2 muna cin amarcinmu, sa'an nan mai wani tunanin ijiye bebi." Hanifa ta ce, "Lallai kam ba dai wannan mijin naki ba mai ido a kakkafe, dan ma ya wuce a ce masa a tsaye." Na ce, "Lallai Hanifa ke 'yan rainin wayo ne, mijin nawa ne kike ce masa mai ido a kakkafe, amma babu komai zan gaya masa." Ta yi dariya tana juya miya ta ce, "Ki gaya masa mana, ai ke ma kin san gaskiya na faɗa." Na ɗauke tiran abinci na fito falo, ita ma ta biyo ni tana dariya. Sai yamma na bar gidan Hanifa ina tunanin Allah ya sa babu wannan gosulan mai ban haushi akan hanya. Ilai kuwa ina zuwa wurin 'yan lemu na tarar da abin da na faɗa. Gashi nan ya haɗu kamar za mu kwana a gurin. Ga kuma hadari ya haɗu sosai domin ruwa na gab da tsinkewa. Har aka kira sallan mangariba ban samu na fita daga wannan ƙaddararren gosulan ba. Gashi har an fara yayyafi, ya Nazim ya kira ni har muka gama hiranmu a waya, amma ban samu hanyar wucewa ba. Gashi kowa burinsa ya samu hanya ya wuce, kada ruwa ya samu mutum a hanya. Don haka ma masu sayar da abubuwa kowa yana ta tattara kayansa, haka kuma masu tafiya a ƙasa. Su ma sauri kawai suke yi su isa muhallinsu. 'Yan mashin kuwa kowa sai ba ma mashin ɗinsa wuta yake yi. Iska mai ƙarfi ta taso, na maza na kulle gilashin mota na domin ƙura ya fara shigan mun ido. Sai can na hangi na gabana ya yi wani kwana-kwana ya samu ya fice. Ni ma na shahada na kutsa ta wurin da na ga ya bi. Ai kuwa ji kake ƙi mota na ta haɗu da na bayana. Faɗi nake, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da na faɗa kenan. Hankalina ya tashi sosai, tsoro ya kama ni. Da ƙyar na samu na yi fakin, na fito ina salati. Ikon Allah, shi ma mutumin da ya buga min mota ya fito sai da ya gama dube-duben motarsa, yana ta latsa tayoyinsa, ya duba madubin motarsa, shi ma bai fashe ba. Sa'an nan ya nufo inda nake yana wani takun isa da ƙasaita. Lallai ma wannan mutumin ɗan rainin wayo ne, na lura da shi, bai san haƙƙin ɗan adam ba. Ka buga min mota sa'an nan ka fito kana dube-duben motanka, ga kuma wani takun isa da ƙasaita da kake yi, wanda motar tashi duka-duka bata wuce kuɗin sayar maina ba. Na yi tunanin idan ya fito zuwa zai ya duba ni ya tambaye ni ban ji ciwo ba kuma bai min ta'adi a mota na ba. A'a, ba haka yayi ba, tafiyar ƙasaita kawai yake yi. Haushi ya kama ni, ina jiran ya iso in yi masa rashin mutunci. Ashe tunanin shi daban ne. Haka ma mutane suka tsaya suna kallon ikon Allah. Duk na ƙosa ya iso, ni ma in nuna masa ba ni da mutunci, amma yana ƙarasowa muka haɗa ido da shi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyata, domin wani irin abu na ji ya bi jikina da ban tantance ko menene shi ba. Shi kuma ya shiga ruwan bala'i da masifa, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Nan da nan mutane suka cika, aka cika wurin, aka yi maƙil ana kallon mu. Ni kam duk rashin mutuncin da na tanada zan yi masa, sai na ji na kasa ce masa komai. Ko da motsi ban yi ba, wani bala'in tsoron shi ya shige ni a lokaci ɗaya. Gashi mutane sun cika wurin ana ta kallon mu, inda abin da na tsana a rayuwata bai wuce kallo ba. Nan da nan idona ya kawo ruwa, na fara kuka, amma wannan mutumin bai bar cimin mutunci ba, har yana faɗin in ban iya mota ba sai in bari a koya min tukunna. Wai irinmu ne muke haɗa hatsari a kan titi. Ni kam kaman an turke ni a gurin, na kasa koda motsi. Kuma ikon Allah duk mutanen da suke gurin sun kasa yi masa magana, ko da ba shi haƙuri ba a yi ba. Wataƙila su ma tsoron shi suke ji, kamar yadda Allah ya sa min tsoronsa a lokaci ɗaya. Sai da ya gama zazzaga masifansa tas, sa'an nan ya shiga motarsa ya buɗe ni da ƙura ya tafi. Ban san sa'ad da na ƙara sakin wani sabon kuka ba, sai da ya tafi. Sa'an nan mutane suka yo kaina suna ta bani haƙuri, shi kuma suna ta tsine masa, ko kula su ban yi ba. Tunda a lokacin da yake bambaminsa babu wanda ya iya ce masa komai, inda duka na ma ya yi, Wataƙila babu wanda zai kula ni, sai dai in ƙaraci kukana in tafi, su bar ni da tsamin jiki. Na wuce na shiga mota na, ina ƙoƙarin tada ta. A daidai lokacin aka tsuge da ruwa, lokacin kuma wayan momi ta shigo. Ina ɗagawa ta rufe ni da faɗa, tana faɗin, ina na tsaya haka, kin sa babanki ya rufe ni da faɗa, tuntuni baki dawo ba. Jin ina kuka ya sa ta tsagaita da faɗanta, tana tambaya ta, lafiya? Na ce momi hatsari na yi, amma da sauƙi. Ta katse ni da salati tana cewa hatsari kuma? Subhanallahi, baki ji ciwo ba? Za ki iya dawowa gida? Koko Bilal ya zo ya dawo da ke? Na share hawayen da suka gangaro min. Na ce momi ban ji ciwo ba, amma zan dawo in Allah ya yarda zan iya. Ina shiga gida, Allah sarki, duk da ruwan da ake yi sun yi tsuru-tsuru a waje suna jiran isowata. Dadina duk ya fi kowa ruɗewa, faɗi yake, ummina baki ji ciwo ba? Babu abin da ya same ki? Allah sarki ummi, maza ki je ki wanka in kai ki asibiti kin ji, a duba min ki. Na ce a'a daɗi, ban ji ciwo ba, fitilun mota ne kawai suka fashe. Ya ce to an gode wa Allah, Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa, amma duk da haka ki je ki watsa ruwa, bari in jira ki, sai mu je asibiti likita ya duba ki. Sannu ko? Ta ce a'a daɗi, ba sai mun je asibiti ba. Ya ce to bari in kira shi ya zo gida ya duba min ki. Sai sannu kowa yake ta min. Na yi wanka, na sha magani, na kwanta a ɗaki. Sa'an nan suka fita suka bar ni. Ko na samu in ɗan yi barci in huta. Na yi lamo a kan gado. Abin da wannan mutumin ya yi min ya bani haushi matuƙa, kuma na kasa cire shi a cikin raina. Tunaninsa ya hana ni sakat. Duk wulaƙancin da ya min, amma na kasa daina tunaninsa. Ikon Allah, sai na fara jin wulaƙancin da ya min ya fara fita daga cikin raina, sai dai tunanin mutumin kawai nake yi. Ina tsaka da tunanin wancan bawan Allahn da ya buge ni. Sai ya Nazim ya kira ni, muna waya, jin muryata wani iri yasa ya tambaye ni lafiya. Na gaya masa, ya ce Allah sarki. Nan take ya ruɗe yana ta salati, faɗi yake, ummi mai yake damunki yanzu? Na ce da shi babu komai, kada ka tada hankalinka, ban ji ciwo ba, kuma ina nan lafiya, babu abin da yake damuna. Ya ce to mun gode wa Allah, Allah ya ƙara kiyaye na gaba, tunda Allah ya kawo mana da sauƙi, Allah ya ƙara tsarewa, amma duk da haka ki daure ki sha magani, bari in barki ki huta ko an jima kaɗan zan kira ki bibi na, Allah ya sauwaƙe. Ya kashe wayarsa. Na shiru ina kallon wayar. A raina ina jinjina irin sanda ya Nazim yake min, domin Allah ya jarabce shi da suna. Ni ma kuma ina son sa. Na yi fatan mu kasance a tare. Na ci gaba da tunanin wancan mutumin da ya buge ni. Kwana ɗaya, kwana biyu, har zuwa kwana uku, kai har zuwa sati ɗaya ban daina tunanin wancan mutumin ba da ya buge ni a mota. Kai sai in ce abin ma ƙaruwa yake min. Tun abin baya damuna har ya zo ya fara damuna, sai na dawo ina jin tsoro. Wai ina tunanin mutumin da ya ci min mutunci a gaban mutane. Haka nan kawai sai in ji bana son hayaniya. Na fi son in zauna ni kaɗai a ɗaki ina ta tunanin bawan Allah nan. Har ɗan wuya na fara yi, kuma bana fitowa falo a yi hira da ni. Kullum ina ƙunshe a cikin ɗakina. Momi ta tsare ni tana tambaya na, shin wai lafiya kika daina walwala kuma baki fitowa falo a hira da ke kamar yadda aka saba? Na kuma natsu da ke yanzu kin daina cin abinci? Na ce mata babu komai. Ta ce a'a ummi, idan akwai abin da yake damun ki, ki fito ki faɗa min, kin ji ko? Na ce da ita babu komai. Ta ce haka kawai kike kunshewa a ɗaki? Tai tai da ni, amma ina na ki faɗa mata. Na ce momi ki yi haƙuri, babu abin da yake damuna. Ta ce to shi kenan, ki dinga fitowa ana hira da ke, kin ji ko? Dadinki ya fara ƙorafi. Na ce mata to momi. Ta juya ta fita. Daga lokacin na dinga fitowa ana hira da ni kamar yadda aka saba, amma da na shiga ɗaki na kwanta sai in fara tunaninsa. Kullum da tunanin wannan bawan Allah nake kwana da shi nake tashi. Abin na damuna har na riga na saba. A lokacin biki na saura wata 2, tun abin yana bani mamaki har na dake na fara tunanin ina zan gan shi in ba shi haƙuri, domin yanzu na ɗora ma kaina ni ke da laifi. Abin mamaki kawai sai na ji na daina tunanin ya Nazim kamar yadda nake na wannan mutumin. Kyakkyawan fuskan wannan bawan Allah ke yi min gizo a koda yaushe. Haka kawai sai in ji wani sanyi ya ratsa ni idan na fara tunanin shi. Babu abin da nake son gani sai wannan fuskan bawan Allah. Ina zan gan shi in ba shi haƙuri akan abin da ya faru.
Yau na tashi bana jin cin abincin gidanmu, na wurin abinci kawai nake son ci. Na kira mai wanki da guga ya zo ya siyo min abinci. Aka ce da ni baya nan. Na nemo direba, shi ma aka ce momi ta aike shi. Na ɗauki makullin mota na, na ce Zainab, zo mu je ki raka ni. Na kama mata hannu muka tafi. Ina tuƙi, gabana sai faɗuwa yake yi, ina kiran sunan Allah. Na isa gidan abincin, na yi fakin ɗin motata na fito. Mai aikin wurin ya miƙo min takarda, ma'ana list ɗin abubuwan da suke saidawa a gurin. Na faɗa masa abubuwan da zai kawo min, sa'an nan ya tafi domin ya kawo min. In ba gizo ido na yake min ba, kamar wannan bawan Allah wanda ya bige min mota nake ganin yana shigowa. Na tsaya ina ƙare masa kallo. Aiko shi ne, raina ya yi min daɗi sosai. Allah na gode maka da ka haɗa ni da wannan bawan Allah, na faɗa a cikin raina. Da ɗokina na ce aiko zan ba shi haƙuri. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar wannan littafi Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna, mai kula da shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan min shirin Mas'ud Lawal Bi Karatu, Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.